Fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Manyan Mata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Garwashi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare. Hasken Soyayya a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kayan lefe.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka hada da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadidaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan lambar, ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Jiri kusa kowane marhaban muke yi. Na gode.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Wallahi gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri biyu yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi, yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure, a dinga kare mutunci, Aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi, zafi, ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi.
Me yake faruwa da baba ne?
Gangarwa da kafar bene ya faɗi.
Kafar bene kuma?
Eh.
Subhanallah. Muna nan dan jangul ɗinmu inda muke dan zaune, sai ga labani sai yake dan mun kyartan wai baba ashe ba shi da lafiya. Sannu baba. Kaga, dalla malam, me yake damun shi?
Abokina, ka kwantar da hankalinka, jininsa ne yawo, sai kuma zazzaɓi mai zafi a jikinsa. To amma tunda an masa allura, insha Allah komai zai warware.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ya takaita. An ce cutar hawan jini idan aka kamu da ita mutum ya faɗi, to ɓarin jikinsa yana shanyewa, komai sai an masa, sai an ɗaga, sai an kwantar. Allah mun gode maka.
Cabɗi, ai da mun haɗu da aiki.
Wallahi Asabe.
To yanzu kemis ɗinka za mu kai shi?
A'a, ai kawai za ku iya barinsa a gida. Kawai iyakaci ku ba da kuɗi a kame magani da allurai.
To yanzu nawa ne kuɗin?
Eh, kamar 11,700.
Bari in je in ɗauko ma.
Eh, kana ji? Da Allah ku shigar da shi cikin ɗaki, sai a buɗe wunduna saboda ya fi shan iska.
To shikenan.
Sai ya kwanta ya bacci.
Shikenan, mun gode sosai.
Ni bari na jira ta.
To shikenan, godiya miki. Yanzu bari in je in kama shi baba.
Jamila ko? Gaskiya ne Jamila. Gaskiya mun gode sosai da maganar da kika zo mana da shi jiya. Kuma mun karɓe shi hannu biyu. Insha Allah za mu ga me za mu yi a kai, kin ji?
Babu damuwa. Amma don Allah ina neman wata alfarma. Ko da maganar nan za ta fita, da Allah kar sunana ya fito a ciki. Sabida wallahi idan Alhaji ya ji sunana, zai iya korata a wajen aiki gaba ɗaya.
In wannan ne ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba abin da zai faru.
Jamila ko? Wannan ba matsala ba ne. Amma ni abin da nake so in sani shine, ke meye naki dalilin da ya sa har kika zo har gida ki same mu ki gaya mana abin da babanmu zai yi?
Babu komai. Kawai dai na ga mun zama ɗaya ne shi yasa na zo.
Kuma ma duk saboda ku ake yi don gudun kar ku faɗa masifarta. Sannan labarinta a bayyane yake na duk gidan da ta shiga sai ta zame musu masifa.
Ta ma taɓa aure kenan?
Cap, ai ku ta taɓa aure domin yaranta ma biyu. Saboda tsabar iya asirinta da masifarta ya sa ta shawo kan mahaifinku har ya yadda zai aure ta.
Kar ku damu. Insha Allah babanmu baya ɗaya daga cikin namijin da zai ƙara aure daga nan har zuwa ƙarshen rayuwar shi. Kin ji? Ku kwantar da hankalinku. Ina zuwa.
Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure.
A daina ɓacin aure, a dinga kare.
Ga wannan, sai ku yi kuɗin abin hawa ko? Insha Allah. Yawwa. Kwantar da hankalinku, ba abin da zai faru insha Allah. Kun ji? Yawwa.
A daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure.
Yawwa, to mun gode, yawwa.
Ta yi zama ta na aure. Garwashi.
Tashi za mu yanzu mu je mu samu mu gaya mommy.
Magaya mata me? Wannan magana? Rufaida kenan. Ba za mu taɓa gaya mata wannan maganan ba.
Saboda me?
Duk abin da za mu yi, za mu yi mu da kanmu ba tare da ta sani ba.
Amma anti, kina tunanin cewa daɗi zai saurare mu har ya fasa magana auren da ya sa a ran shi haka?
Ba za mu ma same shi ba. Dan ba abin da zai mana. Mu da kanmu za mu yi duk abin da za mu yi. Ki kwantar da hankalinki mana.
To, duk yanda kika ce.
Anti Ma'u, ya kamata ki daina damun kanki akan ciwon baba. Ba fa laifinki ba ne.
Ya za a yi kice in daina damun kaina? Hawan jini fa aka ce fa baba yana da shi. Ciwon da baba bai taɓa yi ba. Haba.
Damuwa ce kawai. Ke ma ba gashi kin yi ba, kuma kin warke, shi ma nan da lokaci kaɗan zai haƙura.
Yawwa, ina jakata take ne? To za mu tafi neman na abinci kuma. Dan ni fita zan yi, ba jira zan ba.
Ina za ki je? Kina fa ganin halin da baba yake ciki amma ki ce fita za ki yi?
A'a, biki ji abin da likita ya ce ba? Baba yana tashi daga bacci ya watsake. To me zan zauna in jira? Fita zan yi neman abinci na.
Wallahi Atika, wannan rayuwar da kike ba rayuwa bace wacce za ta bulle. Ki wa kanki faɗa kafin duniya ta yi miki.
Ban gane wannan abin da nake ba mai ɗorewa bane ba. Ina ruwanki? Idan bana fita ina nema ina rufa kaina asiri, ke za ki rufa mini?
Da ma kin daina wahalar da kanki dan ba ji za ta yi ba.
To munafuka algunguma. Ranan nan da wani ya zo zance gidan nan kuka laɓe a soro, ina ganin ku kuna yin abin da kuka ga dama, amma yanzu da ana min faɗa ana min wa'azi kin samu damar faɗan nawa aibin kenan da laifi ko? To bari ki jin gaya miki Salamatu. Idan za ki fito ki iskanci mai lasisi, ki fito ki iskanci mai lasisi, don mu mun san komai. Don kwanan nan za ki gani da dankara dankaran motoci da gidaje, hajiya, na gani na faɗa na alfarma.
Sharri za ki mun?
An miki sharin.
To wallahi Allah ya isa ban yafe ba.
Atika, wallahi ki ji tsoron Allah, ki daina wannan yawace yawacen da kike, ki rufa mana asiri. Wannan abin fa ba mai kyau bane fa.
Okay. Anti Ma'uni kike gaya wa haka? Ba damuwa. Amma kawai dan Allah ki rabu da ni, ni ma in yi rayuwata. Tunda ko ba komai a gidan nan ina zuwa in je in nemo, in ba wa mahaifiyata ta ci, ƙannai na su ci. Kuma sanda kuka dawo gidan nan, sanda tunda kuna cikin gidan nan da ke da ƴaƴanki ai kuna cin arziki. Tunda ko ɗan yaya ne ai ana ya fita muku ko? Tunda ai ni Allah na tuba in banda yanzu ma wata tsaye kike tsina na musu. A nawan suke ci. Allah na tuba in banda Kabir ya rufa miki asiri ya aure ki, ai da hanyar da na bi ke ma sai kin bita kuma sai kin fi ni ma. To Allah ne ya rufa miki asiri Kabir ya aure ki. Shine biki bi wannan hanyar ba. To amma dai dan Allah dan Annabi abin da nake so kawai ki rabu da ni, ki fita a sabgata tunda dai ni na san me nake yi. Munafukai kun zo kun sa ni a gaba kun sa wa rayuwa ta ido kuna tambaya ta ina zan yi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya
Anta Asma'u, wallahi da zaki daina wahalar da kanki ki wa Atika faɗa. Saboda ba ji take ba. Yanzu ni da ke a gidan nan wace irin wahala ce ba ma sha, amma mun taɓa siyar da mutuncinmu ne?
To Allah ya shirya ta, amma duk abin da take a cikin gidan nan wallahi laifin mahaifiyarta ce.
Allah ya sa mu dace.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Biyan bukata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu Na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwar mu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Shafi'u Adam Shu'aibu, CEO na Al-Ihsan Estate and Property Agency. Wannan kamfani yana kawo muku fulotai na Estate Estate. Muna da estate a nan titin Maiduguri Road, muna da shi akan titin Gwarzo Road, muna da shi akan titin Zaria Road.
Wanda yanzu muke so mu ƙara tallata muku shine wanda yake kan titin Maiduguri Road. Idan aka shigo wannan hanyar take tafiya zuwa Yankatsare, muna da Kusan da Zakirai Model City. Fulotai ne da aka samar ingantattu gaba ɗayansu 50 by 50, sannan ƙaramin layi a cikin wajen nan shine 40. Hakanan gari ne wanda aka masa tsari da manya-manyan estate da aka samar, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samar a gefen su. Sannan mu kanmu kamfanin ya ƙara samar da wasu a ɗaya gefen nasu, wanda kuma opposite ɗinsu akwai fulote wanda mai girma gwamnan Kano zai gina. To an samar da abubuwa na more rayuwa a wannan waje. Sannan an samar da tsari ga waɗanda suke 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da makamantansu, wanda suke da buri su mallaki wannan waje ta hanyar adashin gata, wanda za mu ba da kimanin watanni guda 30 ana biya a hankali. Wanda muka samar shi kuma Savannah's Garden, wanda shi ma waje ne na musamman wanda aka ɗauko tsarinsa tun daga ƙasar America a wannan waje da muke faɗa. Na haka dukkanin wanda suke buƙata za su iya zuwa ofis ɗin mu kai tsaye da yake kan titin Ring Road, opposite gidan man Kitabu Sunna, Sabuwar Plaza take kallon sa, gab da Luxurious Park. Ka shigo shagon yana saman shagon Rufaida namba 23. A kira mu ta namba waya kamar haka: 090 3037 6294, ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp a wannan nambar 080 63 90 6228. Sai kun zo, muna godiya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Wai shi ba hali ka kira wayansa ka samu? Sai dai kawai shi lokacin da ya ga dama zai kira ka, kai in da ka kira shi baka isa ba?
Ya haƙuri, ci gaba da gwadawa.
Kai. Ba zai shiga ba fa. Ko dai akwai wani numban da za a gwada.
Ya Mustapha.
What's going on? Na gan ku haka.
A'a, dama number mom ne muke ta gwadawa, an samu network problem. Shine muke ta trying samun number ta.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Anti, mu je parlor sai mu ci gaba da trying ba?
Okay.
Ke Zahiya, get me some tea.
Okay.
What are you waiting for?
Sannun ku. Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Wai da ma ki shigo ne, Atika?
Zan shigo. Ina Lawansi kwa ya shigo?
Ke ni ba zan ɓoye miki ba. Lawansi sun fita shi da Suwiti, sun yi tunanin yau ba za ki fito ba.
Kan bala'i. Lallai bariki babu amana. Duk yadda muke ni da Suwiti, a ce har ta fita tare da saurayina, to amma ina za su je?
Bata faɗa ba, amma ai ba zai wuce local guest palace ba. Inda zaki ji ma kawai da ƙyale su kawai.
Wallahi sai na nuna wa Suwiti ita ƙaramar 'yar balaja'u ce, na rantse da Allah sai na banka musu wuta. Ina gidan tsohonki dan iyayenki, munafuka annamimiya. To bari ki ji in gaya miki, duk inda kika je da Lawansi ina nan zuwa zan same ki, wallahi sai kin gane baki da wayo.
Likita, sannu da aiki.
Sannun mu Hajiya Labiba, ikon Allah.
Lafiya ne na ganki shigo haka bagatatan?
A'a, lafiya ƙalau, babu wata matsala. Kawai zuwa ne na karɓi magani na, kuma in faɗa maka nan da sati 2 zan yi aure.
What? Labiba? Aure kuma? Ina alƙawarin da muka yi da ke? Ni fa na ce zan aure ki, Labiba. Kuma kika yarda da haka. Har ne miki alƙawarin cewa idan mun yi aure zan miki registration. Ki koma ki karo karatu a Iconic University. Shine zaki min haka, Labiba?
Kwarai da gaske, university ɗin tana da inganci sosai da sosai. Amma ka manta na ce maka tun da har ka riga ka aure ƙawata, aure tsakanina da kai babu shi?
Labiba, wai shin ma wane ne wanda zaki aura?
Wani ne.
Wani? Ɗan ƙungiyar mu ne?
Mm, ba ɗan ƙungiyar mu bane ba.
Garwashi yana da zafi.
Kina nufin cewa negative zaki aura? Ki je ki sa masa ciwo bayan faɗakarwa da nasihohi da muke muku?
Likita kenan. Shi ma fa yana zuwa fa yana shan magani. Kawai dai ba ɗan garin nan bane, aiki ne ya kawo shi.
Ok. Haba. Shikenan. Amma Labiba, kin san cewa kin yaudare ni?
Wai na yaudare ka? Ai tun da ka riga ka je ka aure ƙawata, wallahi babu aure tsakanina da kai.
Allah ya bada sa'a.
Na gode. Bari, a'a, likita, ina maganin?
Malam, malam, me haka? Eh, malam, daga wannan magana sai ka fashe da kuka kana zub da hawaye. Malam, me zafi ne haka? Me na zubar da hawayenka?
Ba ku gane abin da naka miki. Idan ma ta aure mace mutumin, ni na san da ita haɗiyanta wallahi sai sun ji daɗi. Ke ba ita ba, mu da ɗan gidan ga wallahi sai mun yaƙi yunwa. Don wallahi ba mu rasa abinci gidan ga. Ke don da Makka mu taimaka wa Annabi ziyara, wallahi mutum kashi mana hanya.
Ka taɓa ganin inda aka ci zaɓe aka hau kujera daga baya kuma a zo a ci gaba da kamfen? Zai yiwu?
Ba shi. Amma kuma in an hau kujera ana komowa da baya a kyautata ma talaka saboda gobe ana sa ran ka dawo buƙatar.
Malam, gaishe ka fa take malam. Ka amsa mata mana. Me zafi ne haka?
Baba, ka yi haƙuri. Ka min abin da baka taɓa yi min ba. Duk da na san kana cikin damuwa. Wallahi ni ma jiya kwana na yi ban yi bacci ba saboda na san damuwan da kake ciki. Amma ka yi haƙuri. Na amince zan auri MD Baƙo. Na fasa auren mu.
Da gaske kike? Ke yadda za ki armi Alhaji Bako?
Ma'o, kar fa ki yi abin da zai dame ki. Ki yi abin da za ki zo kina da na sani. Na san ba kya son mutumin nan a cikin zuciyarki. Ki yi fa tunani.
Ki dan ki ba mutane wuri da ɗumumuwar banza. Ina son wallahi kuka shiga tsakanina da ɗiyata. Duk abin da naka so in sa ɗiyata gidan ga wallahi sai kun bi ku walwale shi. Kuma wallahi ta Allah ba ta ku. Ma'u, ki yarda har cikin ranki kina son Alhaji Bako. Ma'u, wallahi ba biɗa nika in kai ki gidan nan dai in halaka ki. Ma'u, biɗar jin daɗi nika yi miki. Ba ke ba ɗiyanki ma gidan nan sai kin musu duk irin gatan da kika bi ki musu. Ma'u, mu uwaye kullum addu'a muka yi. Allah kai mana arziki, in ba kai mana ba kai ma 'ya'yanmu. Wallahi na san da namiji kike ba da kuka. To sai Allah ya yi ki mace. To samun mai kuɗi shi a rime ki wallahi na hutawa ki. Nan arzikin ki shi ke. Ma'u, ba ke ba, duk da mu gidanka sai mun ci arziki. Allah shi maki albarka. Allah shi maki albarka ki jago. Allah shi maki albarka. Tsaya ma. Tsaya ma.
Zafi kunci za ya kada ni, kullum kuka babu magani.
Sawa zan wa gunaguni na samu sauƙi a tare da ni. Ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri na tsaya. Da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar rana biye da ni. Yaushe sauƙi za ya samu inda na kunci da damuwa da wani zafin gwaran mutuwa, na rasa wanda za ya ɗan kula da
Ke Mardiya.
Na Umma.
Wato ke fa babu abin da yake damun ki a duniya in ba wannan shegen ɗan iskan aikin naki ba. To zo mu je ki je ki yi wa babanki bayani akan wannan sabon saurayin da kika samu.
Eh?
Na ce mu je ki yi wa babanki bayani akan wannan sabon saurayin da kika samu. Ko baki ji ba? Me na ga kin shiga tashin hankali, ko shi ma kin kore shi?
A'a, ban kore, muna tare, ba mu rabu ba.
To tunda ba ku rabu ba, muna jiran ki a falo ki zo ki yi bayani. Kin ji abin da na gaya miki?
Garwashi, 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 na ja numfashi na san.
Alhaji, ga ta nan na kirawo ta.
Abba, ina kwana?
Lafiya lau. An fito za a je wajen aikin ne?
Eh.
To, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Ke wannan gaisuwar ya isa haka, da kin mai bayanin sa ai.
Kin ga, tashi ki je aiki, in kin dawo ma yi magana.
To.
Haba Alhaji, ai da ka bari ta ma bayaninsa, ka san da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Kin ga, idan an gama kunu, tashi ki je ki zo min da sha. Saboda yau zai kai ni wajen gashin jikina.
A'a, Abu. Kwana biyu.
Ashe rai kangare. Yawwa, ni ko daman ina son in tambaye ki.
Ina jin ki.
Wai kina nufin har yanzu ba za ki gaya dakta gaskiya ba?
Yanzu ma abin da ya kawo ni, saboda kar ku ji ana magana ne ku zo ku saka ni a gaba.
To amma in tambaye ki. Ai kin ce min wannan mutumin yana da iyali.
To da yake da iyali ni na kashi, shi fa ya ka kansa.
Haba ƙawata.
Bari ma ki in kira shi. Assalamu alaikum habibina. Wallahi lafiya ƙalau. Kaga dama ce maka ne bari na kira ka. Ka zo mu yi magana a saka lokaci. To shikenan, zan tsantsara maka wanka, wannan firgicin da kake wa sai ka ƙara shi.
To da sai na taho. Sai na taho.
Malam, da kake magana ne?
Ashe kina ji na zawiyar Mallam Sani na aka yi man batun maulidi. Ni ce to in Allah ya so ina taho zakuwa.
Malam, ji ne ba kamar da mace kake yin waya.
To da macen naka magana. Ni ce da ita naka ɗumi. Na aza kwana kika yi, ashe kunnan ki bin saurare na kika yi. To da macen naka yanzu riheni da bugu.
Ni ba wannan A'a, ni ba raka ma na yi ba. Dai ina kwance na ji dai aman maganar ka kuma daga ƙasan wayar kamar mace ce.
Nami na kika min hakan ga ke san lalura gaba ki iya maganin ta kuma ki taho ki kame mun hada.
Malam, yanzu da safe na a can daga murya makota duk su ji mu muna hayaniya da kai, ni ba na san haka, shi yasa ya zama ka ba, amma ka san zan iya maganin abun ko kuma zan iya ɗaukan mataki, ka san halina ba ka sani ba.
To wallahi dai kin ka tashi hankali gidan gayo kina komawa gidan mai jakkai.
A tuwon kamar shan dama can ka ɗauko ni ai. Ai ɗan asali baya ƙin gidansu, a can ka ɗauko ni dan ka mai da ni sai me.
Eh, ya halas keke ni na sani.
Yawwa.
Yanzu di ba. Ke ko in dai ba a Hausa ma da ke ba ki jin daɗi.
A to ai maganar gaskiya ce.
To yanzu shiga nan koma cikin ɗaki ki diba cikin jikan nan ta Ta buhu. Ki ɗauko mini babban rigar nan tawa, zan kai gura.
Amma malam, ka haƙura mana yau ka zauna a gida ka huta. Cewa fa kai baka jin daɗi.
To yanzu na walwale. Lahiya ta lau, diba ki gani. Dan wallahi yanzu ko bugun ki ni in Allah ya so na san kina ta ya kiyama.
Malam, ba zan da ku a wajen ka ba. Dan dai idan na miji ya daki matarsa ba za ta rama ba. Ni dai ba zan da ku a wajen ka ba. Ka daina ma shayin cewa za ka dake ni.
Na taɓa gwaji.
A to yau ba gashi ka faɗa ba. Bari in dubo ma.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Nisaiba.
Na'am, Labiba. Kwana biyu.
Nisaiba, kwana biyu, ya kike kin ɓuya?
Wallahi lafiya kalau, ki haƙuri, wallahi abubuwa ne suka sha min kai.
Ba komai Nisaiba, an jima sai mu magana. A'a, Nisaiba, makaranta ke koma ne?
Eh wallahi Labiba, in gaya miki. Makaranta na koma, wani Iconic University. Kuma kin san abin da zai baki mamaki? E-learning nake yi.
Ikon Allah, to insha Allah za mu yi magana.
To shikenan, zuwa da daddare sai mu yi waya.
Insha Allah za mu yi magana.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna, na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sai kin ziyarci Next Generation gidan haɗewa. Yayi yayi Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi kowa ya shigo ya kari idan karya. Yayi yayi lale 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 da zuwanki. Amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowanne mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent.
Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan haɗewa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Hello, Asma'u, ya kike? Da fatan kin samu isasshen bacci. Asma'u, lafiya dai na ji kin yi shiru?
Ka yi haƙuri ya yi mudan da magana aurenmu. Na fasa aurenka. Zan aure MD Bako.
Asma'u, wace irin magana ce kike? Hmm? Ya za ki fansar da rayuwarki ga damuwa da zulumi?
Ka yi haƙuri ya yi mudan. Sai da zuciyata ta amince da abin da na gaya maka kafin in furta maka. Na gode da duk abin alkhairin da ka min. Ina maka fatan alkhairi. Allah ya baka wacce tafi.
Kinga, kinga. Asma'u, dakata, dakata. Ki dakata mu yi magana, kar ki kashe mun waya.
Zafi kunci za ya kada ni, kullum kuka babu magani, na rasa wazan wa gunaguni, na samu sauƙi a tare da ni, ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri na tsaya, da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake
Karima. Na'am. Sai kwana min kina kike, kina ta faman kira na ina ban ɗaki. Lafiya dai ko?
Matsala ta da ke gajen haƙuri, ai idan kika haƙuri kika shigo sai na gaya miki. Na taɓa ki da alkhairi, ko kishiya ta ɗauki shi da bakin wuta. Malam zance za shi.
Malam zance kuma zai ji?
Ƙwarai kuwa, ji ne yana waya da mace.
To Karim, malam ɗin da ba shi da lafiya, me ya kashi tafiya zance kuma?
Tabɗi jan zancen kike, ai tun da Ma'u ta amince za ta auri alhajin nan kuma yayi waya da wata, shi kenan malam sai samu ƙwarin gwiwa, na gaya miki zai ɗau wankan sukari ya tafi zance.
To yanzu Karima ya za mu kenan?
Ba Hajjo, ki ɗauki waya.
Salamu alaikum.
A'a. La ha'ila Hajiya. Yar halakin ya ambato. Kin gani wallahi wannan wayan da kika ga na kara ke zan kira.
Ikon Allah.
Ashe ma kina tafe.
Ina tafe.
Ikon Allah.
To kin ga ni yanzu ma dai. To ba zama na zo yi ba.
Kaman ya ba zama To me ta samu?
A ɗauko gyalanki. A'a, aiko ta samu. To ai ina gida ina jin labarai. Sai na ji ana cewa da akwai waɗanda suka mutu.
Ana so za a biya iyalansu fensho ɗinsu da garatuti.
To.
Shi ne na ce to ko da akwai Kabiru a ciki, to tunda sun ce a je ma'aikata, to kowa ba sai ya je ma'aikatarsa ba. Shi ne na ce bari in zo.
Ke 'yar albarka.
Je ki fito.
Da Allah jira ni.
I sauri, i sauri.
Ya ake ciki ne? Yaya ne? Na ji ana ta wani guda ko matan ne aka shigo min da ita. An cika alƙawari ne. Eh.
Kaka. To mu tafi.
Ah, kamar ya ku tafi, ina za ku je kuma?
A'a.
Eh, ai ka san dama auren da kuka yi auren 'yar tsana ne ko? To a sai ka je ka shiga ka same ta.
Ni gaskiya ni a daina mun irin wannan fa, ni fa kawai kin gane ina bacci nake dan jin maganganu a sama, a gaya mun gaskiya ko a mafarki ne. Yanzu dai kawai abu wannan magana kin gane babu mu kawai yunwa nake ji ni, abinci zan ci kawai gane.
Ka ga Gaddafi, yanzu nan ka fita zan rufe ƙofa na saboda mu muna da inda za mu je mai muhimmanci.
Eh. Yawwa an ta hajiya, kina ji daman ko baki shigo ba zan faɗo gidanki, kin gane. Ya na ji shiru kun mun alƙawari kuma na ji kamar eh an shuka dusa ne. Eh.
A'a, kaga kwantar da hankalinka, yanzu ma inda za mu je wurin kuɗin za mu. Saboda haka idan mun zo za ka ji me ake. To mu tafi.
A ban gane ba ni yanzu ya za a yi kenan?
A'a.
Wato kai har yanzu duk gargaɗin da nake maka akan irin waɗannan abubuwan da kake wato baka fasa ba ko?
A ni fa in dai akan kuɗi ne wallahi ban ji magana ba.
Gaddafi, ka fita nace ka bar gidan nan, zan rufe ƙofa zan tafi inda nake so in je.
Kamar ya ni fa wai me yasa ake mun irin wannan ya kace wani agola ni tsinto na aka ko a ga mun tsinto na akai. Ni ba na san irin wannan wallahi.
Za ka fita ne ko sai ranka ya ɓaci? Na ce maka ka fita zan rufe ƙofa ne za mu je wani waje.
Gaskiya ni wallahi baban mu ni ki daina mun irin wannan Allah ko ni ki daina mun irin wannan kawai Allah shikenan kawai ba matsala.
Da Allah zo mu tafi a kin ji?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku Ya barka da ina gajiya.
Barka da zuwa. Ba gajiya.
Masha Allah.
Yawwa malam, wurin wa ka zo?
Na zo wajen Asma'u ne.
Ok. Idan ka shiga nan ofis za ka ga ofis daga hannun damanka. Nan ne ofis ɗinta.
To na gode.
Yawwa.
Yeah.
Eh, madam. Kano.
Asma'u, na zo ne in ji dalilin da ya sa kika yanke hukunci ba tare da kin sanar da ni ba. Bayan ni da ke mun zauna, mun yi yarjejeniyar cewa ko me zai faru da mu, za mu toshe kunnuwanmu, za mu rufe idonmu har sai mun ga cewa burinmu ya cika. Don me za ki haka?
Ba ni da wani zaɓi da ya wuce zaɓin mahaifina. Mahaifina da kake gani ya shiga damuwa, har faɗowa ya daga kan bene. Na fahimci idan dai ban aure MD Bako ba, Baba zai iya rasa ransa.
Yanzu Asma'u ke kin zaɓi ke mu rasa ki. Ke kin zaɓi ki rasa ranki. Kin sallama rayuwarki da ta 'ya'yanki.
Ka yi haƙuri yayin madam. Ba ni da wani dangi da ya wuce mahaifina. Dangin mahaifiyata ba sa tare da ni. Idan na rasa mahaifina ban san wani hali zan shiga. Idan kuma na ƙi bin umarninsa abin zai iya shafa ta. Ka yi haƙuri.
Asma'u, ni da ke muka je wajen Sheikh Usman kuma ya faɗa mana cewa ƙin auren MD Bako ba daidai yake da saɓa wa mahaifinki ba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, kar ki wargaza rayuwarki kina sani.
Assalamu alaikum. Wayo Allah. Duba fayil ɗin nan ki gani. Na ga wancan karan an yi salarin ɗin mutane 300. Amma kuma wannan karan na ga darakta ya yi wurin mutane 260 ne. Hello, salamu alaikum. Malam Isuhu, barka da rana. Na gode sosai. Sai an jima. Ni kan ƙawata in tambaye ki mana. Wane ne Isufun nan ne da kuke yawaita waya da shi? Wani ɗan uwanmu ne. Ai idan ta yi wari maji. Yanzu ba wannan ba.
Idan kin tashi da gida zaki tafi ko?
Gida zan je mana.
Saboda kin ga bikin nan saura sati ɗaya ya rage. Ina so in je in karɓi kayan nan ne saboda in kai wurin ɗinki.
Asma'u, ya zaki min haka? Ya zaki min haka?
Kai haƙuri yayin mu da na riga da na yi wa mahaifina alkawari akan bin umarninsa, duk da bana so kamar uzuri.
Ko in miki uzuri ko kar in yi miki uzuri, wannan ya tabbatar min da cewa dama tun can ba kya so na.
Don Allah ka daina faɗa irin.
Dole in faɗa haka mana. Amma na so ki sani, daga yanzu ki sa a ranki cewa ni Mudan na haƙura, na haƙura da sanki. Ki je ki da abin da zaki da rayuwarki.
Wai ne me nake ji a ofis nan ne?
Wai wannan zai zo, waye kai zaka zo kana ɗaga mana murya?
Na ruwanka na ɗaga, me yasa ba za a tambaya waye kai ba? Ke waye wannan da Allah?
Ka ji da shi.
Ke, shi ɗin waye wannan? Tambaye ki nake, waye wannan? Waye wannan da Allah ki kina mana wannan?
Yayana ne.
To ba abin da ya shafe ni ko ma waye shi. Kamfani ba gidanku ba ne, ba unguwa bace, ba titi ba ne ko wani ko kasuwa da wannan zai zo, wannan ya fita, wannan ya zo, wannan ya fita. Kada ki ƙara kamun wani cikin ofis ɗin nan. Ina fatan kin fahimce ni.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni.
Saura, wani shashanci ne wannan? Haka ake aiki a kamfani ne? A gaya miki? Duk wanda ya zo kawai sai kuma shi ya wuri min cikin saman ofis? Ko an gaya muku nan kasuwa ce?
Sorry, sir. Wallahi sa cewa ya wurin Asama'u ya je.
Asma'u nan kamfanin ta ne? Ko ita, okay, ita ta ɗauke ku aiki kenan.
A'a.
Kar ku kare mai irin wannan abin da kai sai yau. Duk ran da wani ya zo kuka bar shi ya hauro sama, na rantse da Allah duk sai dan ku ya ɓaci wallahi.
Sorry, sir, haƙuri.
Wannan ai shirme ne.
Ranka ya daɗe, baka gane mu ba? Ai mu ne iyayen Kabiru, ma'aikacin ku da Allah ya mai rasuwa kwanakin baya da muka zo nan.
Eh, ok, Allah sarki, Allah ya jaddada masa.
Amin.
Allah ya masa rahama. Ya iyalin nasa?
Lafiya ƙalau, ya ɗan komai, ranka ya daɗe.
Lafiya dai ko?
Eh to, lafiya ba lau ba, ranka ya daɗe. Dalili ko shine mun ji shiru ne tun lokacin da Allah ya Kabiru rasuwa. Babu wata magana. Shine muka ce bari mu zo mu tunatar akan maganar fenshinsa. Ko kuwa Hajo?
Eh, wallahi ranka ya daɗe, haka ne. Saboda mun ji labari ne a gidan rediyo ana cikiya cewa wayanda suka mutu ana neman masu fensho ɗin. To shine na ce to wataƙila ko da akwai Kabiru a ciki, ranka ya daɗe, shine muka zo waje.
Kuma aka ce muku a wannan ma'aikatar?
Eh, to gaskiya ban je ko nan ma'aikatar ba ne ba, shine kawai matsala.
To, kamar dai na taɓa gaya muku a baya cewa wannan ma'aikata mu fa muna da tsari. Tun farko sunan ita wadda ya rubuta a kan next of kin, ma'ana wadda take kamar magajiyarsa, ina ganin ita ce ya kamata ta yi follow up. I mean, ina nufin ita ce za ta bibiyi abubuwa. Ina ga ba a buƙatar sai kun yi wani follow up kun bibiyi wannan magana.
Ranka ya daɗe, dama matar tasa ce kuma ta ciccika duk wasu abubuwan da aka ce ta cika. To yanzu ɗin ma a madadinta muka zo saboda ba ta da lafiya, wallahi tana nan a kwance baka shiya. Ba lafiya. Ba lafiya sosai, shi ne muka zo, ranka ya daɗe, madadinta.
To a gaskiyar lamari shine ni fa ba ma a ofis ɗina wayannan al'amura suke ba. Ba ni nake bibiyar irin wayannan takardu ba. Ina ga abin da ya kamata bara sai in tura ku can ofis ɗin da suke da alhakin kula da waɗannan maganganun da kuke da buƙata ku ci.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce namban customer care ɗinmu.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi ko ya kai na miliyan 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yaran na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazeera Data.
Kuma ingancin datan mu ne ya sa muke samun customers da dama, har muke iya biyan ma'aikatanmu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai searching Aljazeera Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa, kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Mai maganin
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstulfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Yaya yau gidan fa yayi albarka za a ce. Ga 'yan baki ma na gani haka. Eh, ke sa ida ya kai ne. Bar ganin ban zauna kusa da ke ba. Eh, na ga baƙuwa saboda ta saba ka a asarar ta.
Baka iya.
Yau kenan dai baki da haƙuri. Yanzu dai ga bibi na dai a zauna nan.
Ni ce ma kai.
Wato, kuma wallahi ba za a haɗa kai hari ba. Yawwa, eh gaskiya ne. Yawwa, ni zan dawo kusa da ita ma na zauna.
Ai na wuce ajinka. Na gaba ai yayi gaba.
Wai wai wai.
Mu je.
Ya sunan ki ne?
Sakatare, mu je.
Yawwa. To kai sama na.
Na ƙi na sa, so kake na sa kai mun mamure?
Ni zama mamura.
Sakatare, mu je.
Har yanzu fa.
Haba sakatare, ya za ka bar waya ana ta kiranka baka ɗauka ba, karanta duk ya biya dame mu, in ba za ka ɗauka ba ka sa ta a silent. Eh,
Allah ke kin ke wallahi kin fi sa ido Salma din ne. Salma ne ko wace ce? Ah, kai Hajiya ce. Salamu alaikum. Ah, Hajjaju, wallahi sallar azhar nake yi ne shi sa.
Sakatare, za ka iya tunawa? Kwanaki ka haɗa mu da wasu mutane sun mana aiki?
To eh Hajiya, na tuna su yaran, eh, wanda suka yi wannan aikin kwanaki ba, eh, na tuna su.
Ok, to yanzu ma za ka haɗa mu da su, muna so su mana wani aikin.
To Hajiya, ni ma idan zan yi aikin mana ko ne aikin zan iya ni ma a bani mana sai in yi aiki.
Ka ga dan Allah sakatare, in ba za ka yi ba bana son surutu. Kai matsalan ka shegen surutu wallahi. To bari na maka kashedi. Wannan maganan da nake maka daga ni sai kai. Kar ka sake na ji maganan nan a bakin wani. In na ji maganan nan a bakin wani, wallahi za ka fuskanci fushinmu da ni da Hajiya.
Hajiya, ba surutu ba ne, kin san ai zancen nawa ne wani sa idan ana yin sa. Yanzu abin da Hajiya, tunda abin haka ne, ki gaya mun ina za su same ki sai in ga wa yaran, ni ya san inda suke, zan nemo su su zo duk abin da su za su yi.
Shikenan, ba damuwa. Su ma ba na so su sani. Kawai za mu ba ku adres sai ka ba su, ko kai ma kar ka zo. Kawai ka tura min account number ka, za mu saka maka ko 200,000 ne ka siya wani abu da shi.
Eh to shi Hajiya, eh turo mun saƙonni kuma sai rubuta takarda sai in je in kai musu. Eh, ba na jin su. Eh to shi Hajiya, sai na ga saƙon. Eh to kai na fa samu abin yi dan ba jubila su ne.
Wallahi baka isa ba. Wallahi na gaya ma baka isa ba. Sai ga na zo dab da zan cinye ka, zaka ce ka tashi, zaka tafi wani guri.
To kai yanzu banda mahaukaci ne kai, ka dubi kamata ka dinga wannan zance idan ba dan harkar ta kai ni fa tunda suka ganin ba ban iya komai idan ba ko dai in je ne kawalci ko kuma in je in haɗa harkar da 1 419 ko in zo in caca, ni ba ka na taso haka Allah yi ni.
To ka zauna a buga.
To ka kafe ni in zan tashi, kana tashin ka isa.
A'a.
Garin kwakin nan fa in kana sha zai tsotse maka ruwan jiki, zai tsotse maka jini. A ce mutum kullum ba shi da abincin da zai ci sai garin kwaki.
To kullum mun zo mun ce ku ba mu abinci, ku ce ba abinci a gida.
A to mu abincin ba mu aka yi ko yar bagala ka je ka siya ka ci mana, kuma kun sa masa ido sai kallon sa kuke yi, sai ka ce wani abin arziki yake ci. Mutum bai da abin da zai ci shikenan kuma sai wannan.
A to in bai ciwon gaba miza ci. Tunda bai biɗo ya kawo ba. Ba dole ya ci ba. Yanzu a ce katti ƙato irin wanga ƙato cirar turki. A ce wallahi da lele da wanga baƙin ƙato su ya kamata a ce suna cishe mu gidan.
A baba da bakinsa ba za ka hana shi dai abin da zai faɗa ba. Yanzu banda abin kamalan yaran nan me za su bamu? Babu za su kawo cikin gidan su ba mu ko meye. Baka ba kai su kasuwa ka ɗora su harkar kasuwanci wanda za su tsaya da kafansu su nema su ci a cikin su mu ma su ba mu ba. Kuma ba kai su makaranta su koyi ilimi, su yi ilimi wanda za su samu hanyar da za su bi layin da za su samu jari ko samu yadda za su yi samu abinci su ci su ba mu, babu shi kuma kana wannan magana. Ni ina masa magana ne kawai don kar tsotse masa ruwan jiki ko jinin jiki, shi yasa kawai nake magana.
Wallahi ni in yi tsotse ya mutu wallahi duk da kwalla ban hasuwa.
Eh, a ni na da asara.
Tunda ni ban ga unhwani ne ba, wanga katan banza ne, wallahi ban ga unhwani ne ba. Kai ni ho bari in haɗa muku gidan ga. Wallahi baƙin cikin lele da suwiɗi bai kashe ni. Na haɗa muku baƙin cikin kuwa kai ni ho ma'u kaɗai gidan ga ta ishe ni. Ita kaɗai duk gidan ga kuwa ce ku banni daga ni sai ma'uni, alhamdulillah.
Malam, ina za ka je? Kai da ka tashi daga rashin lafiya kuma na ga ka ci uwar kwalliya kana nema ka yi waje.
To yanzu in koma ɗaki ki rihe gidan ga in hita ni ma an hare min kulle. Wallahi ku rage sa ido. Wallahi ku rage sa yajiya ga mutane.
Na haɗa muku kuma hita zan yi, ba ni da lahiya, in na hita ku kulle gidan ku ce ga in koma dawowa cikin gidan.
Malam, malam, fita kai?
Ke ki da lokacin sa ma kika kula shi, ni ban da lokacin yin magana.
Karima.
Na'am.
Ya kamata a ce mu bi malam mu ga ina zai je.
Ina raba ki, ina za mu? Akan me za mu bayan malam mu je mu sha wahalar tiritiri ga suwiɗi ya tashi ya bi shi duk inda malam ya sa kafa ya sa mana ido ya kwaso abin da ya gani ya zo ya gaya mana sai mu ɗau mataki a kai, amma ina mu yawon malam wannan yawon tiritiri.
Yauwa, ki tura shi.
Suwiɗi, ka tashi ga sawun babanka duk inda ya shiga to idan kana kai yawwa, amma kar ka bari ya ganka, ku ɗan yi tsakani da shi a kaɗan ja baya, amma duk motsinsa ka je ka gani ka zo ka gaya mana. Ka ji?
Maza ka bi shi kafin ya nisa.
Ba kannan ka su shanye.
Maza yi sauri.
Kada zan baka ₦50 ka sayi wani abu ko biskit ne ka ƙara.
Karima, in dai na tabbatar da wannan abun da muke zargi ko wallahi tallahi akwai yaƙi a cikin gidan nan. Wallahi Allah. Magana aure ba, wallahi akwai yaƙi a cikin gidan nan.
To banda abinki Asabe, tunda ke ga malam yana waya, malam babu Allah a ransa.
Wai na cajo, wai wannan shegen yarinya wai me take nufi ne da ban ganin kuɗin nan ma kwata-kwata ba ta yin shi?
Ya za a yi ta yi? Me zai dame ta? Tana can za ta auri mai kuɗi, ke ko ta baki a fayu. Kuma sannan a zo kuɗin ɗanki a ɗauka a danƙa mata.
Haka maganar take?
Haka ne. To yanzu abin da ina da shawara.
To ba ni shawara.
Lami. Me zai hana mu ɗauki Zubaida mai mata wankan tsarki mu rufe bakinta? Mu je mu kai ta ofishin nan mu ce ita ce matarsa. Ai ba su santa ba. Sai ta tashi a matarsa, kin gani.
Amma kina ganin wannan shawarar za ta yi ku, Hajjo?
Me zai hana? Ai bayan tiya akwai wata cacar. In sun san wata ba su san wata ba wallahi. Ni? Dan mai muka yawon duniya. Hajiya ta ba in sha.
Kuma Shi yasa nake son shawaranki.
Za su ci ubansu. A'a, habba ƙawata.
Shikenan an wuce gurin.
Za su ci uwa su ne.
Wani aiki na kawo muku. Ina hajiyar nan da ta baku aiki aka samu alheri da yawa?
Nata ne. Kai, Hajiya mai ruwan naira.
Yawwa.
Duk abin da ta saka mu wallahi sai mun aiwatar. Dar wani za a kashe ko wani da a datse wa kai ko kuma danginta za mu je mu karar gaba ɗaya. Na gaya ma.
Ai, to amma ka burge ni, abin da ce mun cewa ta yi in zo in ga baka lambar waya kai kiranta, duk magana da za ku yi sai ku kai da ita. Kafin ta wannan lambar ita ce.
Hey, karɓi, ka san eh ni ban je makaranta ba. Inda ma dai kai ana kai ka ne kana gudowa.
Mai gida.
Ya kai.
Ai ba komai a jiki, lambar waya ce.
Lambar waya.
Ai ta kira wuta. Sai ku yi magana da za ku yi.
Ka gama aikinka. Ka bar mu, mu za mu je mu yi namu. Aikin hajiya ne.
Salamu alaikum.
Kai, na ce amarya ba ki laihi kuma kokin kashi ɗan masu gida. Ke san wani abu? Duk in na kalli allurin fuskan ka taki sai in ji wani abu can cikin raina shi ne min daɗi.
Ni fa baka san wani abu ba.
Awo.
Wallahi idan kana mun wannan kirarin sai in ji gaba ɗaya na rikice.
Wayya! Gidan su kai ga in taho in aza kuma.
Wallahi abun kunya ba.
Wai to ina batu shike?
Wai malam Sani, na ga hannunka babu komai.
Ai laihin kina. Wallahi ko da mun kai waya da ki na taso hirgice. Ni biyo hanya mutane tambaya ta suka yi wai lahiya, in ce ina dai komowa, ina dai komowa. Shi na sa manci amma ko yanzu bata faɗi ba. Ki faɗa min abin da kika so. Ni kuma duk faɗin Afirka sai na tai na biɗo shi ko ina shike cikin Afirka. Ko kuma in baka ki kuɗi ki tai ki sai abin da kika so ciki.
Kuɗin ma da yafi.
To yayi. Ya a kun kai da baba?
Yanda muka yi da shi ya ce an jima ka zo. Sai na ce mishi kai sauri fa kake yi. Sai ya ce babu damuwa, an jima dai ka zo za ku yi magana.
Zan yi ihu ko zan yi kuwa ko garkan kusurukai.
Sale ko kuwa.
To in Allah ya so ina komowa in abin nan ɗin shi.
Da ya kamata.
Ke san wallahi inda namiji ka guda, to da yanzu nan ne zan riƙe hanci na kiji na targaɗa.
Ni dai wannan buɗe a adana mu ita sai ran da aka ce Fatiha.
Wace ce Maradiya a cikin ku?
Eh, gani ni ce, lafiya dai ko?
Allah da iko yake. Ai, mai dalilin aure ne ya turo ni. Ice min in zo kun gama komai.
Bari ina zuwa, bari su yi magana.
To ba laifi, ba laifi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna.
Wai dama ashe tuntuni wurin mai dalilin aure kika je neman miji shine ya turo miki da wannan? Ina miki magana kin yi shiru.
Fauziya, eh, gurin shi na je, aure nake so ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya zafi haka ƙawata? Ni ma fa bani da auren nan. Kuma jira fa nake har Allah ya kawo min mijin auren nan. Amma me ya zafi haka zaki je ki jefa kanki cikin halaka?
Kina Fauziya, matsalar ki da ba iri ɗaya bace ba. Gidanku da iyayenki kowa naki ya miki uzuri. Ni kuma ba mai min uzuri. Mahaifiyata ce take tsangwama ta. Yanzu haka jira take wanda ya zo gurina ya fito a yi magana.
Yanzu kina nufin wannan abin na ƙofar gida da shi za ku yi maganan auren?
Na fa gaya mai fa wannan fa yayana ne, amma kin ga yadda yake ta ihu, na zata ma duka na zai.
Hai ma wannan yayin.
Wallahi na tsorata sosai. A'a, na fi.
Zan je hayi ne ni ita kuma bakin ƙofa.
A gaskiya iyakacin mu bakin ƙofa, sai dai ta bakin kofan taho.
Je ka kawai to ma samu wani.
A'a ma'u, ki hau.
In baki a nan?
Ba damuwa, zan samu ai.
To shikenan. Sai da safe.
To sai da
Tsaya, bari in sauka, na kusa sauka, ki shiga daga ciki.
Ina fatan kin san wannan.
Garwashi yana da zafi.
Janyo mana naka. Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka?
Sirrin girkin gidana shine Dahir Kori.
Ai, ni ma da korin nake girki.
Irin wannan kake amfani da shi?
A'a, nawa ya sha bamban da wannan.
Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
Babu.
Ba irin wannan.
Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
To daushe ya sai dai in ce ma I'm sorry, ka faɗa hannun 'yan sari.
To.
Ka faɗa hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin, suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan.
To yanzu abin da zamu yi da kai, me zai hana a tatsuguna da man jikinta?
To.
Ni na tashi da wannan.
To.
Ko kuwa?
A'a, ba komai. Ni ai na gida ne, kwashi wannan Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi.
To shikenan. Ni kwa na
Ai abin ya zo a daidai wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Ni kwa na ga dashir.
Yawwa.
Ni na ga dashir.
To kama.
Ni na ga dashir.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za
Mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Soft, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Me da ku yanzu ko ba lokacin tashi ba, lafiya?
Koro mu akai.
Me yasa?
Wai sai an biya kuɗin makaranta.
Na musu fa bayani. Na kira su na musu bayani.
Waɗanda kai wa hidima lokacin kana raye, yanzu sun yi watsi da naka iyalin. Abin da ka bari ma sun handame.
Ki cire damuwa a zuciyarki. Ki bar wa Allah komai.
Mu 'yan uwan mijinta, mu raɗaɗin baya damun mu.
Sai da na ce maka kar ka tafi ka bar mu.
Gashi yanzu ka tafi ka bar mu a hannun 'yan uwanka, sai wahala muke sha.
Sadiqa, ina so ki shiga cikin ɗakinsa ki tattaro min duka takaddun kadarorin da ya mallaka. Filaye ne, gidaje ne, kamfaninnika ne, duk ina so ki kawo mini.
Amma sai nake ganin kaman yayi wuri. Yau fa dududu kwanan shi 6 da rasuwa.
Jinkirin raba gadon zai kawo wasu matsaloli su iya shigowa ciki.
Bana tunanin za a iya samun matsala tunda Binta ita kaɗai ce 'yarsa, kuma ita ce magajiya akan dukiyarsa.
Kin san wasu kadarorin nasa wadda ke kin san su, ni ban san su ba.
Mukullin motocin nan na zo karɓa.
So muke a sauke hakkin magada da 'yan mareniyar Allah kuma da magada.
Ya na ga uku?
Ai motocinsa guda uku ne.
A ba guda uku ba ne.
Waccan ɗaya ai tawa ce.
Ina hujjojin da za mu gane cewa motar ki ce?
Yanzu tsakanina da mijina yaya sai na gabatar da wata hujja.
Kamar ya ki ɗauki mukullin motar ki ki ba su? Wannan wani irin rashin mutunci ne, motar ki ce fa. Gaskiya ku dai masu wahala ne wallahi.
Me ya sako ki a ciki, 'yar iya?
Kun san yadda aka yi ƙasar nan ta zama Najeriya? Kun san yadda Turawa suka sa bakin bindiga suka gwamutsa ƙabilu da mutane masu al'adu daban-daban, suka cakuɗa, suka gwamutsa, suka mai da su ƙasa wai ita Najeriya? Kun san yadda waɗannan ƙabilun bayan da idonsu ya buɗe suka shiga gwagwarmayar neman 'yancinsu daga hannun Turawan? Kun san yadda baƙaƙen Turawa waɗanda suka karɓi mulki daga hannun Turawan suka kama sitiyarin Najeriya suna murzawa yadda suka ga dama? Har muka kai ga halin da muke ciki? To ga dama ta samu. Tashar Tarihi TV da ke kan YouTube ta tanadar muku da shirye-shirye na musamman kan muhimman abubuwan da suka shafi Najeriya. Domin sanin tarihin siyasa, tattalin arziki, addini da zamantakewar al'umma, ku kasance da Tarihi TV da ke YouTube a koda yaushe. Ku dai kawai ku yi follow sannan ku danna subscribe a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. Kuna iya turo da tambayoyinku ta comment section game da duk abin da ya shafi tarihin Najeriya. Ma'aikatanmu sun shirya tsaf domin binciko muku sahihan bayanai daga masana da kuma ingantattun littattafai. Tarihi TV, mu san kanmu,